أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 26 ga watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443, wanda ya yi daidai da 44, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 8 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Yan uwa musulmi, tafsirin Alkur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul Baqara, aya ta 168, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana a cikin littafi namu mai tsarki Alƙur'ani. Yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya baki ɗaya, Allah ya ce kulu, ku ci, mimma fil ardi, duk abin da yake bayan ƙasa, halalan, wanda yake halal, Allah bai haramta shi ba, tayyiban, mai tsafta, wanda yake mai daɗi. Wala tattabi'u, kada ku bi khutuwati shaytan, zane-zanen shaytan, takhdi'in shaytan. Kar ku bi sharin shaytan, sai dai ku bi na Allah. Innahu, lallai shi shaytan, lakum, a gare ku, aduwwun, maƙiyi ne, wa mubinun, mai bayyana ƙiyayya a fili, yana so ku shiga wuta. Sai ya ce mana:
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Innama, kawai shi shaidan kullum aikinsa, ya amurukum, yana umurtan ku, bi su'i, da miyagun ayyuka, mummunan aiki wanda zai sabbaba muku shiga wutan jahannama, wal fahsha'i, da manya-manyan sabo. Kuma shaidan yana umurtan ku wa an taqulu, ku riƙa faɗa, ala Allah, akan Allah, ma la ta'lamuna, abunda ba ku da sanin sa. Allah bai ce ba ku ce ya ce, ku yi wa Allah ƙarya. Duk dai wannan abubuwa yana jan mutum ne zuwa ga shiga wutan jahannama, ƴan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
Ya ce mana:
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Wa idza qila lahum, idan an ce da su, su mutane, ittabi'u, ku bi, ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar da shi, shine Alqur'ani. Qalu, sai su ce, bal, Qur'ani kawai. Tsalan kaji dan uwa, bal, ba za mu bi Alqur'ani kawai, nattabi'u, mu za mu bi, ma alfaina ablaihi aba ana, abinda muka riski ubanninmu akai, iyaye da kakannu, salafus salihi kenan. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, shine ne za a bi. Allah ya ce awalau kana aba'uhum, annabi ka tambaye su mana, ko da ubannin nasu sun kasance la ya'qiluna shay, ay la yafqahuna shay'an min ad-dini, ko da ba sa fahimtar komi na addini, haka za su bi su? Wala yahtaduna, ko da ba sa kan shiriya, haka za su bi su? Wanda da yake bin Alqur'ani ya ansa wannan, ya ce eh, haka din za a bi su. Ya ce mana:
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء.
Sai ya ce mana:
صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Wa mathalul ladina kafaru, Annabi Muhammadu sanda ya zo yana yin wa'azi, haka maluma sanda suka zo suna yin wa'azi tsakaninsu da waɗanda suka kafirce wa Allah suka ƙibin littafin Allah, idan ana musu wa'azin, kamathalil ladhi yan'iqu, kamar mutum ne da ya daga murya yana ta kiran bima la yasma'u, abunda baya ji. Kamar yaje ya samu gida ginin ne kawai ya kama kiran gida, ko ya samu dutse a kafe tintin ya kama kiran da Allah, dutsen nan zai ji? Malam ba zai ji ba. Tsakanin mai wa'azi da wanda ya kafirce wa littafin Allah, haka tsakanin yake. Wato ko ka kira ma a banza ne. Kamathalil ladhi yan'iqu, kamar misalin wanda ke daga murya yana kiran bima la yasma'u, ga abun da baya ji. Allah kiran nan akwai amfani? Kaga kiransa sai ya zama illa du'a'an wani da'a, kamar tafi da fito. Yawa ka wuce mutum yana ta tafi, me yake gaya maka? Ka wuce mutum yana ta fito, me ya karuwarsa a ciki? To haka wa'azi ga wanda bai yarda da littafin Allah ba, wato kaga an yi aikin banza a wajensa. Irin waɗannan Allah ce summun, ai sun kurunce, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, summun sun kurunce, ai fala yasma'una al-haqqa, ba su sauraron gaskiya. Bukumun sun bebece, fala yantiquna bil haqqi wala yaqra'una kitaballahi, ba sa magana ta gaskiya ko ba sa karanta littafin Allah, in ji Allah. Umuyun sun makance, ai fa hum la yubsiruna al-haqqa fa yahtadu, ba sa ganin gaskiyar ma balle su shirya da ita. Fahum irin waɗannan mutane la ya'qiluna, babu ranar da za su yi hankali, haka za su tafi a dabbobi. Ɗan uwa musulmi, sai ya ce mana
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Ya ce mana Allah ya ƙara nanatawa, ya kira na farko ya ce ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Yanzu kuma sai ya tantance ya ce ya ai saboda shi Allah yana ci da musulmi yana ci da kafiri, sai ya ambata su gaba ɗaya. Yanzu kuma sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu ku ci min tayyibati ma razaqnakum, daga daɗaɗa tsarkaka haladdin ma razaqnakum, abin da muka azurta, kar ku ci mushi, kar ku ci haramu. Washkuru lillahi, kuma ku gode wa ni'imar Allah, shine washkuru lillahi, ai ta'budu wa fa'buduhu wa wahiduhu, ku bauta masa ku kade tashi, shine godiyan. Ba da a nada kwamiti ba ne aje a gode masa don yayi wani abu, a'a, gode masa shine a kama masa bauta tukuru. In kuntum, in ku kasance iyahu, shi kadai Allah din, ta'buduna, kuke bauta masa. Sai ya ce mana
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله.
Ya ce
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Innama a cikin abubuwan da Allah ya ce ku ci, innama kafun wa makafufun, inna la ta'amalu amala inna idan talasat bima, idan tasalat bima, idan inna ta gamu da ma to ta daina aiki. Idan al'adanta tansibul isma wa tarfa'ul khabara. Amma yanzu tunda haka ne an ba ta kange ta ‘yan uwa musulmi, kuma fi mahallin hasari. Kawai abinda Allah ya haramta muku, harrama alaikumul maitata, ya haramta muku ku ci duk abinda ya mutu ba bismillah, shine mushi. Abinda ya ci ba ya mutu ba bismillah. Shi ɓangaren yanka kan ana da nau'ukan yanka da yawa, ana yanka da wuka, ana yanka da bindiga, ana yanka da jifa, ana yanka da kare. Wannan duk ana yanka da su. Abinda dai ake so in kare ne ka ce bismillah kama shi, to idan ya zo zai kawo maka hayyan au mayitan sai ka ci. In ka zo ƙara ci kuma ka ce bismillah, haka suratul ma'ida ta karantar da mu. Sannan kana harbawa da kibiya ka ce bismillah, in ka je ka harbi wannan abu idan ya zo hayyan au mayitan za ka ci. In ka zo ci ka ƙara Bismillahir rahmanir rahim. To haka Allah yake maganan yanka. Sannan in zaman lafiya lafiya ne ba fitina, Sai a kwantar liman har ya gyara alkebba. Ko ba haka ba? Ya ɗauki wuka a ce ma sai an dubi gabar. To duk samun dama ce bismillah ya yanka a cikin kwanciyar hankali. Idan gonki ne ko ƙauna ba a yanka shi da haka, sai da bindiga. Da kai da liman da mai danne wanda za ta gama da ku. Yawwa, don aka samun dama ne. Kace kuma sai an kalli gaba, duka wannan samun dama ne. Ko zabuwa ta kafurce sai dai kibiya. Yawwa, ba ta ma sauka ƙasa ba, daga wannan bishiyar zai tafi wancan. Ta gane za a kama ta. Yawwa, to ita ma sai da kibiya. Bismillah a samu mai iya harbi ya harbota. Idan ko dan koma da kaji mugu. To idan ta zo, yawwa, hayyan aw mayitan Allah ya yarda ka ci. Abinda dai ba za a ci ba, abinda baka yi bismillah ba, to ba a cin sa, shi ake kiransa mushe. Yan uwa musulmi. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya haramta mana mushe, kar mu ci abinda bai mutu da bismillah ba. Waddama, da jini, wata ayan ta ƙara ce daman masfuhan, wanda aka yanka dabba ya kwararo ya zuban nan, to Allah ya ce ba a cin sa. Wala hamal khinziri, da naman alade. Mutane sukan ce aladen gida har da na daji. Duk al khinzir sunansa. Allah ya ce kar ku ci. Shi Allah yana zaba mana, yana ware mana abinda ba za mu ci ba ne. Ta'ala atalu ma harrama rabbukum alaikum. Kawai ku zo Allah ya karanta muku abinda ya haramta muku. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abinda aka daga murya aka yanka shi don wani Allah, ko kuma aka kama sunan wani Allah aka yanka shi, to shi ma wannan ɓangare mushe yake. Allah ce fa man yadi urra, duk wanda aka buƙatar da shi. Wani gun Allah ce fi mahmasatin, a cikin matsanarciyar yunwa, ga yunwa ta tsanani, babu abun da za a ci, ana tafiya sai aka samu mushe. Mai wannan bukatuwa ghaira bagin, ba azzalumi ba, ba ya fita fashi da makami ba ne, ba ya fita sata ba ne, ba ya fita sabawa Allah ba ne, su ne bagin. Wala adin, ba mai ƙetare iyaka ba. In ba waɗannan mutane ba, to halin da duk mushe ya same ka a cikin wannan tsanani za ka tsaya ka ci, ka tafi sada zumunta, ka tafi fatauci, ka tafi kaza, ka tafi ina ne, da yunwa ta matsa ka babu abin da za a ci, to sai ka samu mushe, Allah ya ɗaga ƙafa ya ce a ci. Dama huwa allazi yuhallilu wa yuharrimu, shi kaɗai ne zai halatta, shi kaɗai ne zai haramta, inji Allah tabaraka wa ta'ala, don yana tsare rayukan bayinsa kasu talafa kasu mutu. Yace to ku ci mushen, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yace me? Fala ithma alaihi. Allah ya ce duk wanda ya ci mushe a cikin irin wannan hali, to babu zunubi a kansa, babu laifi a kansa. Inna Allah, lalle Allah gafurun mai gafara ne, ya gafarta masa. Rahimun mai tausayi ne, ya tausaya masa. Wato in ya samu mushe ya ci kar ya mutu. Malan kaji rahama da ni'ima ta Allah. Sai ya ce mana
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار.
Ya ce mana
أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce innal ladhina, lalle waɗanda yaktumuna suke ɓoye ma anzalallahu abunda Allah ya saukar, huwal qur'an. Haka qur'anin nan da aka kawo, duk mai ɓoye shi bai son ya faɗe shi, kuma ya san da shi, yayi wani gu daban ya ki faɗa wa mutane, to da su Allah yake. Irin waɗannan mutane ma ya'kuluna fi butunihim in wa yashtaruna bihi thamanan qalilan, kuma suna musayar da shi akan abun duniya dan kankani. In ya faɗi gaskiya za a zage shi, in ya faɗi gaskiya abin da ake bashi ba zai samu ba. Shine yashtaruna bihi thamanan qalilan. Sai suka nemi zama lafiya tsakaninsu da mutane a madadin Allah. Shi Allah duk abin da za a yi da shi. ‘Yan uwa musulmi, su ɓoye littafin Allah, su ɓoye gaskiya, wai don kasu baƙin jini, kasu rasa abin da za su cikar mutanen su su watsi. ‘Yan uwa musulmi, to irin waɗannan duk abin da suke samu, in ji Allah, ma ya'kuluna fi butunihim, ba abin da suke ci a cikin cikunansu illa nara, sai wuta direct. In ji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai wuta ne suke ci.
Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati, idan an tsaye da kiyama ranan kiyama, wala yukallimuhumullahu, Allah baya magana da su. Magana ta kirki fa ake magana, amma magana mai ba da haushi, magana ta azaba za a musu ai.
Gaskiya ne.
Eh, kware da gaske. Ba za a Allah ba zai magana da su ta tausaya ba, ta rahama, ba su aljanna ba. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su daga azaba ya sa su cikin aljanna ba. Kai wa lakum azabun alim, azaba mai radadi ta tabbata akan su in kiyama ta tsaya. Sai ya ce mana:
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة.
Ya ce mana:
فما أصبرهم على النار.
Ula'ika, irin waɗancan mutane waɗanda Allah ya siffanta yanzu da wannan mugun hali, alladhina ishtaraw dalalata bil huda, su ne suka zaɓi ɓata a madadin shiriya. An kasa ɓata, an kasa shiriya, suka zo suka zaɓi ɓata suka bar shiriya, in ji Allah. Allah ya ce wal azaba bil maghfirati, kuma an kasa azaba, an kasa gafara, sai suka zaɓi azaba. Wannan zaɓin su bai kyau ba. Fama asbarahum ala nari, litta'ajjubi kenan. Me ya kai mamakin haƙurin su akan wuta? Suna ga sun yi jara'a za su iya jure mata kenan, Allah ke tambaya. Yace mana:
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق.
Yace mana:
وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Zalika, abunda yasa Allah ya musu wannan bala'i in kiyama ta tsaya, bi anna Allah, saboda lalle Allah nazzala alkitaba, ya saukar da wannan littafi na alqur'ani bil haqqi, da gaskiya. An gaya musu kuma sun ki, sun ce duk abin da za a yi sai dai a yi, to shi din ake yi. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, lalle waɗanda suka sassaba a cikin littafi dai, Allah ya ce lafi shiqaqin, suna cikin tsagewa ba'idin mai nisa, suna cikin saɓani wanda yake mai nisa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب.
Ya ce mana:
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Ya ce:
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة.
Ya ce mana:
وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس.
Ya ce:
أولئك الذين صدقوا.
Ya ce:
وأولئك هم المتقون.
Allah ya ce laisal birra, wato bai zamo bin Allah ba, ba da'a ba ne zuwa ga Allah. Wuri'a bin nasabi kenan, ala annahu ismu laysa muqaddam, albirra ismu laysa muqaddam. An tuwallu wujuhakum, ku juyar da fiskokinku, an harfu masdarin, masdari, hasfun masdariyun wa nasabin, tuwallu fi'lun mudari'un mansubun bi an wa alamatu nasbihi hasfu harfin nuni li'annahu min al-af'al al-khamsati. Wato wujuha maf'ulun bihi mansubun bil fatahati, wal kafu damirun muttasilun mabniyun ala dhammi wa huwa mudafun, wal kafu damirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli jarri bil idafati, wal mimu alamatu lil jam'i, wal masdaru, wato mu'awwal inna an in kenan, min an wa ma ba'daha fi mahallin raf'i khabaru laysa mu'akkar idza quri'a bil fatahati kenan birra. Idan kace laysa albirru a tsangayar mu kenan, albirru ismu laysa direct kenan. An tuwallu wujuhakum, wato an harfu masdarin kamar yanda aka yi li'irabinta.
Wato an wa ma ba'daha fi mahallin nasbi khabaru laysa, shine ɓangaren qira'a guda biyu a wannan hali, yan uwa musulmi. Qibalal mashariqi, wato ba bin Allah ba ne, ba da'a ne ga Allah ba. Qibalal mashriqi, fiskantar da fiskokinku, qibalal mashariqi, daura da inda rana take fitowa, min jihati sit kenan. Wal magharibi, ko ku juyar da ita yamma inda rana take faɗuwa in kuna gabar da Kaba, shi ma jihatu sitti ne. Walakinnal birra, abinda yake bin Allah, abinda yake addini, abinda yake da'a ga Allah, ba sallah ba, domin ita sallah munafukai ma suna yin ta. Sallah wato zina ma suna yin ta. Sallah wani ma in ya ga wahala zai shiga ya sallan shi ba musulmi ba, duk ba za a gane ba. To a wannan dalili ne Allah ya ce ai ba shine asalin da'a ga Allah ba. Da'a ga Allah, man amana billahi, wanda ya yi imani da Allah, ya yarda da Allah. La salata liman yu'min billahi, babu sallah ga wanda bai yi imani da Allah ba, ko da yayi ta. Kun ji dalilin Allah. Wal yawmil akhir, yayi imani da ranar tashin kiyama, za a mutu, za a diddige, za a tada mutane, za a yi hisabi, akwai wuta, akwai aljanna. Wanda bai yadda da wannan ba, Allah ke ba da sanar ko ya sallan ba ta, Allah gafarta mana. Wal mala'ikati, yayi imani da mala'ikun Allah, khalqun min khalqillahi. Mala'iku halitta ne daga cikin halittan Allah. Har wani gun Allah yana ce a tashhadu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa shin san da aka halicci mala'ikun nan da kuka ce mata ne, kuna wuri? Balle ku ba da ga wanda Allah ya maida mata ne ga wanda suka ce mala'iku mata ne ƴaƴan Allah. Kware da gaske. To mutum yayi imani lalle duk wanda kaji yana yawo yana cewa babu mala'iku, kafiri ne. Kafiri ne. Sai mutum ya yi imani akwai mala'iku, Allah ya tabbatar halittarsa ne. Ya kware ya ce a tashhadu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alu, halittu ne na Allah, mala'ikun Allah. To sai mutum ya yadda da su, ya yadda akwai su, sannan sallarsa ta karbu. Wal kitabi, alif da lam listigraqi kulli kitabin almunazzali min Allah. Alif da lam inda ya shigar da suhubi Ibrahim, ya shigar da Zabura, ya shigar da Attaura, ya shigar da Injila, ya shigar da Alqur'ani. Waɗannan littattafai sai wanda ya yi imani da su, wanda bai imani da su ba, ko ya yi sallar aikin banza ya yi. Abinda ayan take faɗa mana kenan. Wanda biyina ya yi imani kaf da annabawan Allah. La nufarriqu baina ahadin, daga cikin annabawan Allah nan idan mutum ya ware ɗaya ce bai yadda da shi ba, ko ya sallan babu ita. Sai kaf yayi imani da su. Sannan wa atal mala ala hubbihi, ya ɗauki duki, kaji mai zafi, ya ɗauki dukiyansa ya bayar a bisa yana so. Domin duk duniya ba abin da ake so kamar kuɗi. Ko akwai kuke gani? A kuɗi ake mutuwa, a kuɗi ake kashe rai, a kuɗi ake kaza. Malam, to ka ɗauki wannan abu mai zafi ka ba da shi, kuma akan kana so, kuma ka bayar domin Allah. Saboda idan kana sallah baka ba da kuɗi, baka zakka, malam, ko ka yi sallan babu ita. Abinda Allah ke faɗa mana, kuma kyautata wa zawil qurba, ma'abusa kusaci, matanka, ‘ya'yanka, abokan haifuwanka, wa'annan su ake kiransu zawil qurba. Wal yatama, ya kyautata wa marayu, kar ya bari su talafa matukan yana da hali. Idan bai haka ba, to imanin da saura, sallar sasa sai a hankali. Wani masakina, ya taimaka wa miskinai marasa shi, matuƙar tun da shi Allah ya bashi, idan baya haka sallansa tana rauni. Wa bana sabili, taimakawa ma'abuta hanya waɗanda suka taho guzurinsu ya ƙare, a taimaka musu, a tallaba musu. Wasa'ilina, da masu zuwa su ce a taimake su domin Allah, wato wanda za su fito da fili su ce a taimaka mana domin Allah, a taimaka musu. Wa firriqabi, sannan a taimaka wajen ‘yanta bayi da aka kamo a wajen yaƙi. Allah ya yarda a kamo bayi amma a ‘yanta su, a ba da kuɗi ko su fanshi kansu, ko kai mai kuɗi ka bayar, wato ka ba da kuɗi a je a ‘yanta bawa ya koma wato bautan Allah zalla, shi ba bawan wani ba. Wato Suratul Nuri tana faɗa mana wannan labari. Kafin atuhum min malillahi din malan gali.
Tana faɗa, wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khairan wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum. Duk bayinku waɗanda suka nemi ku rubuta musu fansa su fanshi kansu, wato su kuɓuta daga bautan nan, ya zama duk abin da za su yi nasu ne, in noma suka yi nasu ne, in neman kuɗi suka yi nasu ne, amma suna ƙarƙashin bauta, ko miliyan nawa suka taro ba nasu ba ne. Idan su zo su ce gashi mai gida, akwai ƙasƙancin da shi wannan? To su Allah ya ce to idan suka nemi su rubuta, a rubuta musu fansa, su nemo kuɗi su zo su biya, to fakatibuhum, ku rubuta musu. Amma in alimtum fihim khaira, in kun gane mutanen kirki ne. Idan mutanen banza ne, kar ku hudda su a bauta. Eh, musulmi muminai sun yi imani, to ku rubuta musu. Ku ko masu dukiya, wa atuhum min malillahi, wannan dukiyar Allah da take hannunku, to ku ba su su je su fanshi kansu. Kaji ma Allah ya karɓe dukiya. Gashi dai taka wa ce wa atuhum min malillahi, dukiyan Allah nan da take gunku, to ku ba bayin nan su je su yanta kansu. Malam kaji. Kana aka ce wala tukun wata ya tukun wala tukun gayi. To malam kaji, wa firriqabi kenan. To sannan wannan abun fa ana so sai ya daidaita wa aqama salata, mai tsaye da sallan ya tsaye da sallah.
Gaskiya ne.
Allah yana faɗa ne wannan ba wai ya ce sallah ba bin addini ba ne ba da abu, a'a, sai wayannan sun tabbata sallah take tsayawa.
Gaskiya ne.
To sallah sai ta karɓu. Ƴan uwa mu malam kun ji shimfiɗa. Sai a ji a nazarin wannan ayan da kyau, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan haka kuma wa ataz zakata. Kaji duk kyautata wannan ma a sadakoki ne da yau da kullum. Wa ataz zakata dungurun din kenan. Ya tabbata mai son sallansa ya karbu, ya tabbata ya ba da zakka. Duk sadda zai zakka to ya tabbata ya yi zakka. Yan uwa musulmi, malam kun ji abin da Allah yake shimfiɗa mana. Wal mufuna bi ahadihim, masu son sallan su ta karbu, Allah ce su zan masu cikawa da alƙawaransu. Idza ahadu, idan sun kulla alƙawari. Wasabirina, kuma su zama masu haƙuri fil ba'sa'i, a cikin tsanani, a cikin wato tsanance tsanance, wabbarra'i, da cututtuka, kasu yadda su ce wani ne. Malam kun ji wahinal ba'as, da lokacin yaƙi a jure kar a gudu. Malam kun ji ula'ika, waɗancan almausufuna, waɗanda aka siffanta su fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, allazina sadaqu fi imanihim, waɗannan su ne suka yi gaskiya a cikin imaninsu. Malam kun ji waɗanda Allah ke tafiya da su. Wa ula'ika, kai waɗancan dai, humul muttaquna, su ne masu tsoron Allah da kuke ji Allah yana ba da labari. Sai ya ce mana,
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى.
Ya ce mana,
الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Na'am.
فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه وأداء إليه بإحسان.
Ya ce mana,
ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Muna da tambaya ma daga Nijar, daga wajen Malam Naziru, na manta ta, da yake mun zo maganar kisasi. Yana ce akwai ɗar uwarsa wanda mijinta ya tafi ya barta yau shekara 3 kenan. Baya mata waya, kuma yana nan a raye, kuma baya mata waya, kuma bai dawo ba. Kuma yana da iyaye. To sai iyayen, ubansa sai ya ce to shi ba zai bar yarinyar nan ta cutu ba, kuma yana nan da rai, kuma koya baya yiwuwa. Saboda haka ya tara ‘yan uwa ya ce to wannan yarinya kawai a bata takarda. Sai uban ya bata takarda, wato ya sake ta a madadin ɗan. Sai ce to wai yaya wannan abun yake? To shi ƙur'ani dama yana tafiya da mace da namiji, idan rikici ne ga yanda ya ce a yi. Wallati ta khafuna nushuza Wallati takhafuna min ba'liha ɗin nan nake nema, nushuzan. Au i'radan ko? Au i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Duk matan da ta ji tsoron kudunduno au i'radan ko kuma kauda kai, wannan yana ɓangaren i'rabi. Ka tafi gabar matanka kana nan da rai, baka turo mata komi, kuma ka ki waya, kuma ka ki dawowa, kuma kana nan a duniya a raye. Wannan ai ba i'tirabi da yafi wannan. To duk wani matan da ta ji tsoron wannan, to babu laifi an yusliha bainahuma sulha. Ko? Ita ce ayar ko? Yawwa, a zauna a sulhunta tsakanin mijin da matar. In ya son bai son ta, ya zo ya sake ta. Kada ya cutar da 'yar mutane. Yan uwa, haka Qur'ani ya ajiye mu. To don haka ai babu cutar wanda yafi wannan. Ka killace 'yar mutane shekara 3 kuma kana nan da rai ko ya baka yi, ai wannan laifi ne babba. Shi yasa aka kafa kotu. Kotun nan da kuka gani an kafa ta, Allah ne ya yarda aka kafa ta. Sai dai wanda yi zalunci a wajen shari'a shi ya ci kaniyansa in kiyama ta tsaya. Amma kotu an kafa ta dama don ta yi wannan tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A zo a yi shari'a, a gane mai gaskiya, a gane mara gaskiya. To idan an gane miji yana cutar da matarsa, to an ba shari'a ƙarfi a kashe auren. Wai ko bai yadda ba, sai a kashe auren. Don ba a son abu na cutarwa, ɗan uwa musulmi. To don haka wannan mutumi, don haka su yi ƙoƙari su neme shi, ko da yake ma an ce an sake ta, ubansa a madadinsa ya sa an saki yarinyar. To don haka kaga wannan ba daidai ba ne, kana musulmi irin wannan kuma kai haka, ai kaga ba daidai ba ne. To don haka ba itirabi da yafi wannan. Mace in ta ji tsoron kudundunan mijinta au iradan, ko ya kau da kai yayi watsi da ita, to Allah ya ce to maza a sulhu ya fala junaha alaihim, babu laifi gare su su yi sulhu. To don haka kuma in an buga wayan kuma yana nan da rai kuma bai bugowa, bai bugowa. To shawarar da zan bayar a nan, iyayen idan sun zo, in suna da ƙarfin da za su iya tura masa wakili ko su yi magana da wani a can ƙasar da yake ya yi magana da shi, tunda dai shi Allah ya yi shi irin wannan, to sai a yi magana da shi, a shaida masa an saki matarsa, shaida masa an saki matarsa. Amma ba zai yi a cutar da ƴar wani a irin wannan ba, ba daidai ba ne ɗan uwa musulmi. Sai ya kai ta ga halaka, ya kai ta ga kuma shiga wata hanya wanda ba ta da kyawu, ɗan uwa musulmi. To don haka wannan saki ai yayi, ba wanda zai ce bai yi ba. Yawwa, kotu ma ya kamata a je a kai ƙara. Yawwa, ko da maluma suna cewa sai an shekara 4. Sai an shekara, to kashe ta za a yi? Idan mutum ya yi, to kuma shi ma suna yin sa a matsayin mafukudi. Ma'anan mafukudi, ba a ji labarinsa ba, ba a san inda yake ba, ba a taɓa jin inda yake ba. Wato sai a hukunta masa haka kawai mafukudi, sai a kashe aure. Sai a kashe aure. To sai suka ce to dai yanzu in an irin wannan kashe aure, ana nan ana nan sai ya dawo. Malaman fiqh da suka duba suka duba suka ce to yanzu ya za a yi? Suka ce to yanzu zaɓi ya rage ga matar. Zaɓi ya rage da matar. Shi mafkudi da aka kashe aurensa bayan shekara 4 in ji su. To don haka yanzu ya dawo, ga kuma mata tana gidan wani. Shi ko bai yi saki ba. To yanzu ya za a yi? Suka ce to an ba matar zaɓi. An ba ta zaɓi ko ta zauna a wancan ko ta dawo wajen tsohon mijinta. Eh, ko ta dawo wajen tsohon mijinta, aka fi kiwo suka faɗa mana. Eh, bai saki ba aka ce maka, an masa karmishi.
Shi na yanzu.
Wanda yake take hannunsa yanzu, eh, suka ce a matar aka ba zaɓi. Ko bai saki ba, idan ta fetsare ai dole a saki. Eh, ai ba za a samu kanta ba, ko in ta ce tana so sai ta koma gidan mijin nata. Ai ba zaman lafiya malam ya lafiyansa ma ya saki. Eh, to don haka ƴan uwa musulmi, Qur'ani ya tattala mana yanda za a yi. Wannan yayi mata i'tiradi, yayi watsi da ita, yayi wurgi da ita. Yayi wurgi da ita kamar yadda aya ta zo. Don haka hukuma sai ta kashe aure. Idan kuma iyaye sun isa za su kashe aure, sai su kashe shi. Yawwa, ta yi idda ta je ta aure wani.
Abi abaka alqur'ani. Na'am.
Wancan ayar da Allah ya ce lillazina yuluna min nisa'ihim
Tarabbusu arba'ati ashhurin, ita wata 4 ta diba. Ga mijin ga matar suna gida ɗaya, amma ta ɓata masa rai, sai ya ce bari ya forar da ita, yanzu ma zai daina kwanciya da ita. To sai ya juya mata baya, wato a sakamakon wani laifi da ta yi masa. Don haka yake tafiya haka, bai kula ta, bai kula ta. To Allah sai ya ce to duk mai horar da matarsa irin wannan tarabbusu, an ba shi sauraro na wata 4. Fa in fa'u qabla arba'ati ashhurin, idan kafin wata hudun ya zo ya dawo, an gane ko dawowan wannan fa'u din kafin wata hudun ya cika, ya ga ba zai iya jure horon ba ma shi da kansa ma sai ya dawo. Yawa, to da in ya dawo shikenan magana ta kare. Yawa, idan ya rantse akan wancan to sai ya kafara rantsuwansa. Eh, sai ya warware ta amana. Ai qad faradallahu lakum tahillata, ko da ka rantse ba za ka take ta ba, yi kafara ka dawo. Yawa, shikenan. Idan kuma ka kai wata 4 din baka dawo ba, to sai Allah ya ce to me kake nufi? Me kake nufi? Eh, me suke nufi maza irin wannan wata hudun bai dawo ba? To sai ce wa in azamu talaqa, ko fa inna Allaha bi sami'un alim. Idan sun yi niyyar saki to su sallami matan daga nan kar ƙara cutar da su a shiga wata na biyar. Daga wata 4 Allah ya ɗiba. Mai niyyar saki sai ya saki, mai niyyar ya dawo kuma sai ya dawo. Daga wata hudun kar a wuce, inji Allah. To kaga ai Allah ya kawo gajeren lokaci. To amma wannan ya tafi shekara 3.
Wannan a wannan ayan kaga mijin suna nan a tare kenan.
Suna nan a tare.
Wancan kuma baya.
Wannan baya nan. Eh, ƙwarai da gaske. Bambancin kenan, wancan baya nan. Idan ba a ji labarinsa ba aka hukunta masa a mafkudi, a ce to yanzu da kila ma ya mutu. Tunda ba ɗuriyarsa ba labarinsa. To sai a hukunta masa irin wannan hali. To ran da ya dawo ne masu fiƙi to talle da a yi tsiyafatin da ya dawo yanzu. Gashi ya kullo. To Allah Ubangiji ya mana agaji. Don haka halar ne a kashe aure a irin wannan hali, don kar a cutar da ita wannan. Ta yi idda ta je ta aurenta. Wallahu alam. Allah ya samu dace. To Allah ya ce mana me? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumul qisas, an wajabta muku yin qisasi fil qatala, wajen maganan kisa, wajen waɗanda ake kashewa. Al hurru bil hurri, ɗa da ɗa, duk wanda ya kashe wani a kashe shi. Wal abdu bil abdi, bawa da bawa, duk wanda ya kashe wani a kashe shi. Wal untha bil untha, duk wacce ta kashe wani a kashe ta. To nan maluma sai suka ce al hurru bil hurri, sai in ɗa ya kashe ɗa ne ake kashe shi. Idan ɗa ya kashe bawa ba a kashe shi. To in jiwa. To da Allah ya ga malaman nan masu irin wannan tun kafin su yi wannan bayani, ashe ya saukar da wata ayan ya ce annan nafsa bin nafsi. Mace tana da rai, bawa yana da rai, ɗa yana da rai, duk wanda aka cire masa ransa da gangan a cire wanda ya cire, kowaye shi. Abdan aw hurran, bawa ne ko kuma ɗa, ko kuma ba, ko kuma ɗa. Duk wanda ya cire ran wani kurun a cire nashi. Magana yanzu ma ba hurru bil hurri ba ta taso ba, annan nafsa bin nafsi kawai. Rai a bakin rai. Eh, rai yana da daɗi ko ka cire na wani, a cire naka ko kai waye. Abdan aw hurran, kai bawa ne ko kuma ɗa. Ɗan uwa musulmi. To wannan nau'uka duka wanda ya hau irtikabin cire ran wani a cire masa nasa. Ba maganan mace, ba maganan namiji, ba maganan bawa, ba maganan ɗa. Ɗan uwa musulmi, Allah haka ya ce, faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka masa rangwame na ɗan uwansa na wani abu, wato ana akwai maslaha. Wato wani ya kashe wani kuma da gangan ɗin aka ce a kamo a kashe shi, to Allah ya yarda a sassauta masa, ya biya diya don ƴaƴan waɗancan rauna nasu rayu. Saboda idan an kashe shi waɗancan kuma sun gama yawo. Don wanda aka kashe ɗin yana da ‘ya'ya ƙanana, don haka wa zai tallabe su yanzu? To a zauna a kira shi, a zo a yi a yanka masa diya mai ƙarfi a maimakon kisan. Sai Sai ya zo ya ba da diyan nan, a ba da 'ya'yan wannan su rayu. Shine faman ufiya lahu min akhihi fattiba'un bil ma'rufi, kuma abi abun a cikin yadda Allah ya tsara a yi, wa ada'un ilaihi, da miƙa masa, bi ihsanin, da kyautatawa. ‘Yan uwa musulmi, don haka Allah ya yarda a irin wannan sulhu don waɗancan su rayu, ‘yan uwa musulmi. To gaban sai Allah ya ce mana zalika takhafifun min rabbikum, wannan sauƙaƙawa ne daga Ubangijinku, wa rahamatun, da tausayi, inji Allah. To yanzu an yi wannan sulhu, ya kawo diyan nan mai yawa, ya zo an ba ‘ya'yan wannan. Shi ransa fa ya tsira, yadda bai tuban ma Allah ya istighfari, an kuma sallami wa'ancin ƴaƴayen da za su rayu. To sai Allah ya magana a bayan wannan, ya ce fa mani ita da ba'a da zalika, wanda ya ƙetare iyaka bayan haka, ko wani yana gani bai haƙura ba, kai tunda da ya kashe wani ɗan, mu je mu kashe shi. Bayan an yi wannan, to duk wanda ya irin wannan falahu azabun alimun, yana da azaba mai raɗaɗi. Ai Allah ne ya yadda ai, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Walakum hayatun, ai inda kun lura ƴaƴan Annabi Adamu, kuna da rayuwa wanda ba mai tsangwama ku, ba mai taɓa ku, fil qisasi, a wajen sakayya. Wanda ya san in ya kashe ran wani yanzu za a kawo shi a kashe shi, wani saboda kar a kashe shi ma sai ya ki kashe wani. Rayuwa sai ta yi ta tafiya, ɗan uwa musulmi. Shi ya zama wannan ba zai kashe wani, amma yanzu ka kashe mutum 30 ba wanda ya kashe ka. Ka gani abu ya lalace, ya sukurkuce, ya zama ƙwarai da gaske malam. To Allah ya ce sai ku ta rayuwa babu kashe-kashen nan, in dai ana wannan kisasi. To rashin kisasin nan shi ya bata mana al'amara. Yawwa, an tabbata mutane sun kashe mutane, an kamo su, sai ka ce an sake su, ko an ba da miliyan kaza an sake su. To rayuwa ba za ta yi gaba ba, ba za a fasa kashe mutane ba, gobe ma za a koma. Amma duk wanda ya kashe wani, in an kamo shi, in dai ba wannan sulhu aka yi ba, to a kashe shi. Gobe ma wannan yayi an kashe shi. Malam, wani ko yana da niyya fasawa zai yi, saboda duk makashin wani bai son a kashe shi. Allah ce to za ku bi wannan tsari, za ku yi ta rayuwa babu mai kashe wani, ɗan uwa musulmi. Shine wala kun fil qisasi hayatu ya ulil albab, ya ku masu hankali. Lalle akwai rayuwa mai tafiya gaba a cikin yin kisasi, amma rashin yin kisasi a ya dagula al'amara, ɗan uwa musulmi. Yanzu kisa kan kuma gashi nan yanzu aka fara shi yau gaba gadi, saboda ma in dai kana da miliyoyin, ko an kama ka za a sake ka. Malam, ba abin da yake faruwa ba kenan? Yawa, kai ku waɗanda kuke abun sai dai ku yi ta haushi, ce kaji wannan sun yi kaza, amma an sake su, an ba da kuɗi. Wato haushi ya ta kama kuɗin ba musulmi. Amma Allah ya ce in dai za ku bi labarin kisasin nan ku aiwatar da shi, to za ku ta samu wani ba zai kashe wani ba don ya tsirar da ransa shi ma, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce mana la'allakum tattakuna ko? Eh?
نعم.
La'allakum tattakuna. Allah ya tsara muku haka ne don ku kange kanku daga kisa. Ina tattakuna. Ku ji tsoron Allah, ba za ku kashe wani ba, ko kun kare naku rayuka, ba za a kashe ku ba. Sai ya ce
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
na Sai ya ce mana Kutiba, an wajabta muku, an farlanta muku. Kutiba alaikum, an wajabta muku, an farlanta muku. Shi yasa Allah ya ce alqur'ani fiha kutubun qayyima, akwai dokoki daban-daban malam. Na kutiba, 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 kutiba Allah yake faɗa, ba littattafai wajen qur'ani ba. Kutiba alaikum, an wajabta muku, an farlanta muku, idza hadara ahadakumul maut, idan mutuwa ta halarci ɗayan ku zai mutu, in taraka khairan, amma in taraka malan, in ya bar dukiya. To in ba bar dukiya ba, wasiyar me za a yi? Yan uwa musulmi, me aka wajabta muku? Wato ga na'ibul fa'ili na kutiba in alwasiyatu, abin da aka wajabta muku, kutiba alaikumul wasiyatu, an wajabta muku yin wasiya. Farko lil walidaini, Mahaifa guda biyu, uwa da uba. Ka ce a cikin dukiyarka idan Allah ya karɓi ranka, a ɗauki kaza a ba mahaifinka, a ɗauki kaza a ba mahaifiyarka. Malam kuji. To da maluma suka zo suka ce a'a, ai hadisi ya zo ya soke wannan aya. Ai hadisi ya zo ya ce la wasiyata lil warisi. Duk wanda ke da haƙƙin zai gaje ka, to ba za a masa wasiya a bashi wani abu ba. Yau malam, uwa da uba ko dukiyar gaba ɗaya ka ɗauka ka basu, mi kai? Mutumin da ya kawo ka duniya, ya yi fafutukar da duk zai yi da uwarka.
An ce ba a ba su zakka.
Eh, zakka da dama bai cancanta a basu ba. Ka cire zakka dai, ka ce mabanka ga zakka, kai zaka ji kunya kai ma. Ka ce wa mamanka ga zakka, kai zaka ji kunya.
Matarka ma.
Ba Alai Muhammadu, na gane ne kana son uwar gida ne ta zauna daram. Eh, uwar gida ne kana son ta zauna daram. To kaga ai kan ita bata kai mahaifa ba. Eh, bata kai mahaifa ba. An ce ka tsare mata mutuncinsa da abincinta da komi. To wannan in ka cire zakka ma ka bata, baka yi laifi ba. Babu laifi ga ba matar ka zakka. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, ba laifi. Ba laifi. Amma uwa da uba ka cire, baba ga zakka na cire. Kai! Dukiyar ma ana so ka bashi ita. Yawwa, uwa da uba kai tukuru ka kyautata musu. Kaji ma Allah ya ce ma kafin ka mutu ma ka ce a ba uwa ta kaza, a ba mama baba da kaza. Yawa, ko da maluma sun ce ba a yi, Qur'ani ya ce ka yi. Qur'ani ya baka horo ka yi, ɗan uwa musulmi. Lil walidaini wal aqrabina, sannan akwai yayu, akwai kanne waɗanda su sun tashi da kai, sun yi fafutuka kafin ka yi aure. To yanzu gashi ka yi aure, ka yi ƴaƴa. Yin ƴaƴankan nan ya kange su daga dukiyarka. Tsakaninka da su sai dai kyautatawa. To kafin ranka ya cire, waɗannan ƴan uwa naka ka cire a cikin dukiyarka, a cire kaza a basu, sai su je su karkasa. Su ba sa gadonka, ƴan uwa musulmi. To su ma a musu haka a cikin dukiya bil ma'arufi, amma a yi abin daidai yadda Allah ya tsara. Kar a kwashe dukiyar masu gado gaba ɗaya a bada ita wajen wasiya, masu gado su rasa. Shi yasa maluma suka yi hikima, sai suka ce to idan bai cire wasiyar nan, idan ya bada wasiya a cikin dukiyansa an kasa uku, ya wuce kashi ɗaya, to sai a gyara. Suka ce kar ya wuce kashi 1 bisa 3, kashi biyu na masu gado, kashi ɗaya a je a yi wasiya da shi. Eh, suka ce, in ji maluma, amma wannan karka tambaye ni aya. Sun dai nuna dai kar dai a kwashe dukiyar gadon nan gaba ɗaya a bada ita wajen wasiya, magada su rasa. To da haka duk wanda aka ba su izinin wasiya, to mai gida, mai kuɗin in ya ambaci kaza, aka ga an raunata kuɗin waɗancan, to sai an ba ku izini ku raba, ku rage. Kamar yadda aya za ta faɗa mana nan gaba, ɗan uwa musulmi. Don haka yin haka ɗin, in ji Allah, wato in an bar dukiya haka ake yi. Wannan fa haƙƙan dole ne, haƙƙan dole ne. Abinda zai tunkuɗe wannan sai an yi ƙoƙari. Haƙƙan dole ne, babu wata magana da za ta ture wannan. Haƙƙan dole ne, amma alal muttaqina, akan masu tsoron Allah. Sai ya ce,
فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه.
Ya ce mana,
إن الله سميع عليم.
To yanzu dai an ba da wasiya, shi kan mai kuɗi ya ba da wasiyarsa ya tafi, ya kuma faɗa wa waɗanda zai yi wa wasiya. To su yanzu waɗanda aka yi wa wasiyan Allah ke magana da su. Faman baddalahu, duk wanda ya kuskura ya canza wannan wasiya daga yadda mamaci ya faɗa, ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji sarai abin da shi mai kuɗi da zai mutu ya faɗa, to fa inna ma ithmuhu, lalle laifin canjin nan, zunubin canjin nan ya tabbata alal ladina, akan waɗanda yubaddiluna ku suke canza wannan wasiya ne. Mai wasiya ya bada wasiya, kaje kai ha'inci ka canza, to Allah zai kama ka ranar kiyama. Inna Allah, lalle Allah sami'un, mai ji ne sadda mai wasiya yayi wasiya.
Alimun, masani da halayen da kuke ciki, da kai wanda aka yi wasiya da wanda ya yi wasiya, Allah ya san halin da kuke ciki. Lalle wanda duk aka barwa wasiya ya tabbata yayi yanda Allah ya ce. To mu je aya ɗaya ta rage mana.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه.
Ya ce mana
إن الله غفور رحيم.
Malam Allah kenan, ma ja'ala alaikum fid dini min haraji, ya takura ku rasa ta inda za ku fita cikin addinin ku, Allah ce ba muku haka ba. Kaji sauƙi daga Allah. Yace faman khafa min musi, yanzu ba ya ce duk wanda ya canza yana da zunubi ba. Yace faman khafa min musi, duk wanda ya ji tsoro daga mai wasiyan nan janafan karkata. Mai wasiya yayi wasiya ga waɗanda ɗan uwansa da yayi wasiya, kai da kake tsakani sai ka tsorita da irin wannan abubuwa, au ithman ko kuma laifi daga wajensu, to babu laifi kai da aka ba wasiyan fa aslaha bainahum, yayi gyara a tsakaninsu. Kila yana da ƴan uwa kaman huɗu ko biyar, sai ya ambaci biyu, ya ce da wane da wane in ya mutu, wane da wane a ba su kaza. Bai ambaci ukun nan ba, ga ya mutu kuma ga dukiya, an ciro wasiyan yanzu. To kai yanzu biyun kawai zaka bayar banda ukun nan, ai kaga za su ce a ai makiyin mu ne, yaya wane mu zai mutu a ce bai ce da mu ba. Mutanen waje ma sai su yadda, a ba zai haka ba. To yanzu kai an baka wuka da nama, kai gyara a tsakanin nan. Gyaran nan idan ka ga abin da ya faɗa ɗin nan kaɗan ne kuma ga dukiyar, an yadda ka ce in 100,000 ya ce, to ka ce 200,000 ne, Allah ya yadda maka. Sannan da ya ambaci mutum biyu bai ambaci uku ba, sai ka ce to dukansu ya ce a baya. Malam za a sake tsaye gumi, za a sake wata mita. Allah ya baka wuka, malam kun ji fita. Allah ya baka wuka da nama, kai wannan gyara shine fa aslaha. Mai wannan fala isma alaihi, babu laifi a kansa. Inna Allah lalle Allah gafurun mai gafara ne, rahimun mai jin kai. Duk wanda yayi wannan Allah ya yafe masa, bai da zunubi. Yan uwa musulmi, to kun ji yanda addinin musulunci yake tafiya da maslaha ɗan uwa musulmi. Allah ya sa mu dace. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu cikin da ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, wannan fitina da tashi hankali da tsoron nan Allah ka cire mana, ka kawo mana aminci da kwanciyar hankali. Wannan matsatsi da ake ciki da rashin walwala, Allah Ubangiji ka cire, ka kawo mana walwala da wadatan arziki. Yan kasuwan mu Allah ya sa albarka a cikin jari, waɗanda ba su da jari Allah ya ba su. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Na ƙasashe maƙotan musulman Allah ya zaunar da su lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nari wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sannu Alhaji Muhammad, sannu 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 sannu. Hamisu.